Ku je ku yaƙi 'yan bandit masu garkuwa da mutane, ba masu zanga-zanga ba. Matasa a Najeriya sun mai da zazzafan martani ga 'yan sanda da sojoji da suke ƙoƙarin hana zanga-zanga. Mai magana da yawun sojojin Najeriya ya fito ya yi gargaɗi ga matasa kada su yi zanga-zanga a Najeriya. Dalilin da ya kawo matasa sun mai da martani ga sojoji da 'yan sanda cewa ku je ku yaƙi 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane, bandit, a Zamfara, Sokoto da Kebbi da suka hana zaman lafiya kawo yanzu, ba ƙoƙarin hana zanga-zanga ta lumana ba wadda matasa suka shirya sanadiyar yunwa da ta ɓarke a ƙasar Najeriya. Dubbannin matasa sun fara fitowa a tituna domin nuna ba gudu ba ja da baya ga zanga-zanga, bayan da suka faɗa ma sojojin Najeriya, ku yi amfani da makaman da kuke da su na zamani ku kawo ƙarshen matsalar tsaro. Gwamnan Kano Abba Yusuf ya gargaɗi matasa a Kano cewa ba za mu hana ku zanga-zangar lumana ba a garin Kano, amma ku tabbatar da kun yi zanga-zanga ta lumana ba tare da ƙoƙarin taɓa dukiya ko rayukan al'umma ba. Da yake bayar da jawabinsa cewa a Kano ba za mu bar a yi wani ta'addanci ba, amma kuma ba za mu hana zanga-zanga ba. Sifetan 'yan sanda na Najeriya ya faɗa ma matasan Najeriya cewa kada ka fito zanga-zanga idan baka ba da ID card ɗinka ba ko information ɗinka ga 'yan sanda. Al'amarin da ya kawo cece-kuce tsakanin matasa cewa ba za su iya samun damar kai wani information nasu wurin 'yan sanda ba, amma kuma babu gudu babu ja da baya, za su fito zanga-zanga. Dubbannin matasa kenan suka fara fitowa a garin Kano domin nuna ma 'yan sanda cewa babu wanda isa ya hana mu mu yi zanga-zanga saboda yunwar da muke fama da ita, duba da halin da Najeriya ta fada na ibtila'i na yunwa da tashin ababen amfani na masarufi na yau da gobe da tsadar al'amura da take ta tsaya har yanzu. Samari a Najeriya ba su da aikin yi tun kafin shigowa wannan ƙarni na zazzafan al'amari, bayan da suka tabbatar da cewa sojojin Najeriya ya kamata a ce a yanzu sun kawo ƙarshen matsalar tsaro wacce ta hana a yi noma a arewacin Najeriya. Idan har sojojin Najeriya za su mai da hankali su kawo ƙarshen matsalar tsaro da take addaba arewacin Najeriya, take hana 'yan ƙauye masu yin noma a cikin garuruwansu noma, to lalle ne za a samu ci gaba da farfaɗuwar tattalin arziki Najeriya. Duba da halin da arewacin Najeriya ta faɗa na rashin aiki a ce. Ali Namoda daga Multi Success.